Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyoyin Afenifere da kuma Arewa Consensus Forum sun yi kira da a kare mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wasu manyan ƙungiyoyin shiyoyin Najeriya, ciki har da Afenifere da Middle Belt Forum da kuma ACF, sun bayyana cewa babu ɗan Najeriya mai son ganin soja ya sake karɓar mulkin ƙasar. Ƙungiyoyin sun jaddada cewa lokacin yayi da ya dace a bar dimokuraɗiyyar ƙasar da girma da bunkasa domin samun ci gaba da ake buƙata. Leadership ta wallafa cewa tsohon sakataren ACF Anthony Sani ya bayyana cewa rahotanni da ke yaɗuwa game da yiwuwar juyin mulki ba su da tabbas. Anthony Sani ya buƙaci sojoji da su baiwa tsarin dimokuraɗiyya dama bunkasa da kowa zai ji daɗin tsarin. Ya ce muna fatan cewa karyata labarin da rundunar sojin ta yi gaskiya ne, domin idan aka yi juyin mulki yanzu zai rusa ci gaba da muka samu a hankali. A cewarsa, Najeriya ta fara ganin ci gaba a tsarin mulkinta, saboda haka ya kamata a bar wannan tsari ya girma domin inganta rayuwar jama'a. ACF ta buƙaci 'yan Najeriya da su kwantar da hankulansu kuma su jira karin bayanai kan labarin kama wasu manyan hafsin soji da ake zargi da hannu a yunkurin juyin mulkin. Kakakin ACF Tukur Muhammad Baba ya ce har yanzu ƙungiyar bata yanke matsaya ba domin rahotanni da ke yawo sun saɓawa juna, amma za a jira gwamnati. Kungiyar Afenifere ta karyata duk wani yunkurin juyin mulki, tana mai cewa hakan zai mayar da Najeriya shekarun baya. Kakakin Afenifere Comrade Jare Ajayi ya ce tsarin mulki ya bayyana cewa babu yadda gwamnati za a canja sai hanyar doka. Ya ce mulkin soja yana soke dukkanin tsarin mulki kuma ya tauye yancin ɗan adam. Abin farin ciki ne cewa tun a shekarar 1999 Najeriya ke samun ci gaba a mulkin fararen hula. Ya ƙara da cewa ko da yake ƙasar na fuskantar ƙalubale, mulkin soja ba zai kawo mafita ba, sai ma abubuwa da za su ƙara taɓarɓarewa. Ya yi gargaɗi ga duk wani soja mai niyyar juya mulki da ya daina, domin irin wannan yunkurin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Afenifere ya yaba da sanarwar mai magana da yawun rundunar soji Janar Tukur Gusau, wadda ya tabbatar da cewa babu wani yunkurin juyin mulki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.